To menene, me yasa, wato menene, me dalilin da yasa, me yasa, me dalilin da yasa wato Tijjanawa ko kuma 'yan bid'a game suke tsoron Sheikh Baffa? 'Yan bid'a game don saboda yadda ya tsire ta bid'o'i da yawa. Sannan wato Tijjanawa a keɓe don saboda yadda ya dimfari wato Tijjanawa da rusa da gurza tare da dalilai daga littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kubutaccen wato da kubutaccen hankali. Saboda haka su ne mutane na farko waɗanda suka fi kowa tsoronsa. Don saboda me? Yanzu wannan shine zai kai mu zuwa ga wato karanto ko kuma kawowa waɗannan dalilan da ya sa suke tsoronsa. Dalilin ne na farko, ko a matsayin shimfiɗa, mun ga yadda yake ya tsare ta bid'a a yake ƙoƙarin tsare ta bid'a a game da kuma yadda yake tsare ta Tijjanawa da bid'o'insu da shirkokin da suke ɗora a kansu a keɓe. Sannan kuma mun ga yadda yake shiruntar da wato yake shiruntar da maɗaukalamansu da yawa, wato mouthpieces ɗinsu da yawa, wanda suke magana da yawunsu da yawa. Daga farko, a babin misali, ko shakka babu ya taka rawar gani wajen shiruntar da Munir Adamu Koza ko wani makamancin haka. Ina tsammanin Munir Adamu Koza wani daga cikin mutanen da suka shahara da cika baki, wani mutum daga cikin mutanen da suka shahara da ƙafafa ta ilimi, wani daga cikin mutanen da suka shahara da ba da kariya wa shirka da bid'a. Ko shakka babu ya taimaka sosai. Kun gani wannan duk iya zancensa da duk surutunsa, ina tsammanin baka tsine ne, ɗan uwana kai tsinawa, ku yi haƙuri. Duk zalaƙarsa da iya zancensa, duk da haka ya haƙura, don saboda iya zance baya iya tunkarar gaskiya duk yadda aka yi rashin fasaha wajen isar da ita. Shi yasa mun sha faɗa, wato yana daga cikin fa'ida ta manhajin salafiya nan za mu fahimta da za mu ƙara tunatar da yan uwa da ita, iya zancen mutum da zalaƙarsa da fasaharsa ba ta tseratar da shi ko ba ta tseratar da abin da yake kai na barna, kwata-kwata ba ta haka. To saboda haka a wannan gurbi kun ga wannan Munir Koza da ya shahara da surutu, ya shahara da jayayya, tare da haka ya taka rawar gani wajen shiruntar da shi. To kun ga wannan ko shakka babu al'amari ne wadda dole zai iya sa su ji sun tsorata da lamarinsa. Wannan Munir Adamu Koza ɗaya ne daga cikin almajiran Prof Ibrahim Makari, wanda yake da ƙaimi wajen ba shi kariya, yake da ƙaimi, yake da alfahari wajen jingina da shi da bayyana da shi. To amma tare da haka dole ya haƙura, dole ya jira tare da ruwan martani da aka yi wa malaminsa, wanda inda yana da sauran wani kuzari, yana da sauran wasu dalilai, to da zai iya fitowa ya ba da wannan malamin nasa kariya, ba ma ta fuskar yi wa Sheikh Baffa martani ba, yi wa sunna gaba ɗaya martani. Domin ko shakka babu yanzu wannan maganar da muke yi dangane da abin da ya sa suke tsoron wato Sheikh Baffa, ba ma wai fashi ana tsoronsa a shi wato ƙashin kansa na Baffa ba, a'a, akwai zarata masu ƙarfi da yawa wanda idan sun riƙe shi daga cikin muridai bai isa ya motsa ba, amma tsoron na abin da yake tare da shi ne, wanda kuma wannan abin da yake tare da shi ƙarfinsa ya fi ƙarfi, matuƙar wannan ƙarfin ya fi kowane irin ƙarfi, matuƙar wannan ƙarfin yana cakuɗe da ƙarya. Kenan sai ya zamto ƙarfin ba wai nasa ba ne, Na shi Baffa, a ƙarfi ne na abin da yake tare da shi na gaskiya, wanda ya bayi zuwa ga me? Ya bayi zuwa ga rushe abubuwan da ake tunanin wato sun fi ƙarfin wato a rushe su. Saboda haka ƙoƙarinsa da dakarwar Ubangiji gare shi na shiruntar da wannan, to yana daga cikin abin fa da ya sanya wato tsoro a zukatan ɗan bid'a da yawa a game da kuma zukatan Tijjanawa wato a keɓe. Wannan Munir Adamu Koza yana daga cikin, a fahimta ta, yana daga cikin mutumin da ya ƙyanƙyashi jeren giyar matasan nan wato na Bauchi. Ya ƙyanƙyashi Abul Fatih Sani a Tijjani, ina tsammana haka sunan yake, ya ƙyanƙyashi Nasir Ado Musa, na ga Ado Musa Tafawa Balewa, sannan kuma ya ƙyanƙyashi wato Junaidu Abubakar Bauchi. Ko shakka babu wannan Munir ya taimaka a fahimta ta wajen ƙyanƙyasar waɗannan sojojin baka wato na bid'a a game, na Tijjaniya a keɓe. To amma mai gidan nasu an shiruntar da shi, to kun ga a sauƙaƙe shiruntar da waɗannan shi al'amari ne mafi sauƙi. Shi yasa a wannan gurbi din shi kansa mutum, wato mutum na farko shine wato mutum na farko da za mu, wato mutum na farko da muka kawo shine wannan shirintar da shi Munir. Sannan mutum na biyu shine Junaid Abubakar Bauchi. Ko shakka babu, ko da yake shi yana da wani salo irin salon Prof Makari. Menene salonsa? Saboda soyayyarsa ga jama'a ko kuma alamar bayyana soyayyar jama'a gare shi tana daga cikin dalilan da suke dakatar da shi gabarin fadawa cikin wasu barna haka da fadawa cikin wasu yaƙunan na baka dangane da abin da ya shafi Tijjaniya, ko kuma da fadawa cikin wannan hanya ɗin, wannan yaƙin ta makirar hanya wanda ba kowa ba ne zai iya ganowa, ko kuma bai keɓe kansa a game wato gaba ɗaya domin faɗawa fagen ɗariƙarsa ba, yana ba da wani lokacinsa na shiga cikin wato na karantar da abin da shine gaskiya, wanda haka ya bayi zuwa ga soyayyar wasu ko kuma karɓar wasu gare shi. To kun ga ko shakka babu a wannan gurbi ɗin kun ga shi ma wannan abin da ya shafi Junaidu kenan. Da wahala ka ga ya ɗauki ya fuskanci wani ma'abocin sunna irin fuskantar da sauran 'yan uwansa suke yi da sunan martani, saboda dalilan da ambatansu ya gabata, sannan kuma saboda dalili na tsoron da yake cikin zuciyarsa. Sannan na biyu shine Nasir Ado Musa, ina tsammanin Ado Musa Tafawa Balewa, wanda shi kuma shine wato na biyu daga cikin mutanen da Malam Baffa ya shirintar da su. Duk tsaurin idansa da duk hamasarsa da duk yadda yake ji ya kai ta fuskar jarumta, shi ma bai amsa yin zama tare da Malam Baffa ba, bai amsa zama tare da zama na tattaunawa na ilimi tare da Sheikh Baffa ba. Kaga shi wannan ma ya gaji ɗariƙar a gidansu. Na farko Junaidu alaƙa yake da ita da manyan ɗariƙa, yana daga cikin abin da ya taimake shi akan abin da yake kai na ɗariƙa. Shi kuma wannan ɗariƙar gadatta ya yi a gidansu, wato shi Nasir kenan. Domin tsawon lokaci a gidan rediyo da ka ji tafsirin Malam Ado Musa Tafawa Balewa ko Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa kamar yadda ake faɗa. Kuma rikakken batijjani ne wanda ka iya cewa ma shi ne dalilin da za ka ga irin Yake da ƙaranci ta fuskar shiga irin gayyar idan saboda wato ɗariƙar dama shi ma a gidansu akwai. To wanda wannan shine zai kai zuwa ga mutum na uku, wanda shine wato Abul Fatih Sani Attijani. To wannan shi kuma ba shi da tsuntsu, ba shi da tarko. Kiciniyarsa da barararsa da ƙoƙarinsa na ƙoƙarin ya ga ya fito da kansa ne ta hanyar yi wa ɗariƙarsa hidima. To wanda ko shakka babu kuma hakan yana taimakonsa a wajen wato iyayen gidansa, yana taimakonsa saboda karɓar da yake samu a wajen iyayen gidansa da sauran gama garin wato mutanen da suke cikin ɗariƙarsa. To amma ko shakka babu wannan fagauniyar da yake yi da wannan abin da yake yi ba komai ba ne ya haifar masa da ita, ya haifar masa da su, face dama shi ba wani mutum ba ne mai daraja a cikin ma'abota, wato a cikin ma'abota ɗariƙa. Saboda haka dole kaga ya fi su, dole ya fi su hauragiya, dole ya fi su ɓarna, dole ya fi su duk wani abin da zaka iya dangantawa da shi na karkata, don saboda ya samu matsuguni a tsakaninsu. Saboda haka shi dama wannan idan kana neman madubi na wauta to shi ne, in kana neman madubi na wauta shi ne, idan kana neman hasken jahilci shi ne, domin jahilci ne tsagoransa kuma yake haskawa. In na ce yake haskawa, a ji shi can, a ji shi can, tare da haka jahilci ne tsagoransa. Inda ilimi ne to da ko shakka babu da al'umma ta amfana da shi. Kuma shi diwani ne na bid'a, ƙamus ne na bid'a, domin kowace irin bid'a ta su daga ya zo ya kare ta ba tare da tunanin me zai je ya dawo ba. Wata kariyar ma wanda suka fi kowa cin albarkacin bid'ar ba za su iya fitowa su ba da wannan bid'ar kariya ba, amma shi zai iya fitowa ya ba da wannan bid'ar kariya. To shi wannan tamkar ya diwani ne na bid'a, kowace irin bid'a za ka iya samun sa. Kuma ko shakka babu shirbin alfahari ne shi, kamar yadda kuma shirbin shirbici ne shi. Yawan alfahari, yawan shirme, yawan kaza, yawan kaza, yawan kaza, yawan kaza gashi. Kamar yadda kuma jakadan barkwanci ne, domin duk abin da ya ga ya fi ƙarfinsa sai ya mai da shi barkwanci. Duk abin da ya ga ya fi ƙarfinsa sai ya mai da shi barkwanci. Mafi girman misali a wannan gurbi din, akwai misali dangane da tayin da aka yi masa na tattaunawa tare da Sheikh Baffa a ƙarshe-ƙarshen nan, na cewa in ya yadda, kamar yadda ya ce yana ga kawai zai koma Kano, a Kano ne zai je ya gwabza da waɗanda suka saba wa ɗariƙarsa, ya ba da kariya ga shehunansa. To sai aka yi masa tayin cewa in ya yadda zai zauna da Sheikh Baffa, to gida ma da ya kai naira miliyan 30 za a iya mallaka masa. Wani ma kowa yana fitowa ya alƙawari. To amma saboda abun shi ɗan barkwanci ne, to sai ya mai da al'amarin barkwanci, sai yake ƙoƙarin ya ga ya gayyaci wasu a tattaunawar ba waɗanda suka gayyace shi ba. To kuma a nan za mu fahimci wata fa'ida ta manhajin salafiya, ko shakka babu dama shine wato basalafiyar mahanga ɗin kenan a taƙaice. Shi wanda yake mataki na ƙasa idan ya ce zai haɗu da wanda yake irin matakinsa a ƙarƙashin wata tattaunawa ko wani musawoyin yawo da yake da alaƙa da addini, idan ya faɗi ko idan ya gaza, to kowa zai fahimci cewa lallai wannan ya gaza. To daga wannan lokacin kuma duka al'ummar da yake tare da ita za ta gane cewa shi ƙasashe ne, gazazze ne. To kaga a wannan lokacin sai ya zama bai ji daɗi ba. Amma Idan ya tsaro wanda yake tunanin yana sama da shi, wannan sama da shi ɗin ko da a shekaru ne ba a ilimi ba, to zai iya samun wani rangwame. Zai iya samun wani rangwame na a ga cewa ai wannan yana gaba da shi a shekara ko a shekaru ko yana gaba da shi a shahara, to sai a ga cewa ai yayi ƙoƙari. To manhaji na salafawa a wannan gurbi ɗin, su ba sa la'akari da shekarun mutum, ba sa, in dai ana magana ta addini da tattaunawa, ba a la'akari da shekara kai tsaye, kamar yadda ba a la'akari da shahara ko wani abu makamancin haka. Ana la'akari ne da dalili. Yawwa, ana la'akari da menene dalilinka. To a wannan gurbi ɗin, idan yaro ne yake da ƙarfin dalili, ko shakka babu shi ne babba. In babba ne yake da raunin dalili, shi ne ƙarami. Yawwa, in yaron ne yake da dalili, yake da raunin dalili, babban shi yake da ƙarfin dalili, sai ya karɓi dalilinsa, musamman idan dalilin daga littafin Allah ne, daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ijma'i, kuma wanda ya dace da fahimtar magabata na ƙwarai. Yawwa, to amma a wannan gurbi din kafafuwa da yawa sun zame. Za ka iya fuskantar mutum da dalili kuma ya ɗauka cewa kai baka yi shahara da za ka iya fuskantarsa ba, ko ya ɗauka kai baka yi shekarun da za ka iya wato fuskantarsa ba. To a wannan gurbi waɗannan, a wannan gurbi a nan a taƙaice a nan za mu ga shi ne zai kai mataki na gaba. Me yasa musamman mu ɗauki Junaidu, ok, mu ɗauki Abul Fatahi a matsayin misali. Me yasa Abul Fatahi mu ɗauki yake tsoron zaman tattaunawa da Sheikh Baffa Hotoro? Wannan dalilai ne guda biyu. Dalilai na farko suna komawa, dalili na farko yana komawa zuwa ga shi Malam Baffa. Dalili na biyu kuma yana komawa zuwa ga shi Abul Fatahi. Sai mu ɗauki na farko, dalilan da suke komawa zuwa ga shi wato Malam Baffa. Dalili na farko, ko shakka babu Malam Baffa yana da kafuwa a ɓangaren abin da ya shafi, yana da kafuwa ta ilimi, musamman a ɓangaren abin da ya shafi tauhidi da aƙida, musamman a ɓangaren da ya shafi wato ilmomi na sunna da hadisi, musamman a ɓangaren da ya shafi ilmomi na larabci. Dama ai galibi 'yan bid'a a game da tijjanawa a keɓe, musamman a Najeriya, za ka samu yana daga cikin mafi girman abin da suke gori da shi ga ma'abota sunna da haɗin kai shine rashin sanin larabci, tare da cewa ba su yi sanin larabcin da suka ɗara ma'abota suna da haɗin kai ba idan za a yi zube ban ƙwarya, domin a galibinsu da aka samu gwarawa ne a larabcin ma da suke yi. Ko da ka same su suna da yalwa ta kalmomi, ka same su suna da yalwa ta haddar baitoci, to amma za ka samu suna da rauni ta fuskar iya gina jimla, balarabiyar jimla ba bahaushiyar jimla da kalmomin larabci ba. To Allah subhanahu wata'ala ya yalwace masa wannan kuma wato wannan fanni din. Wannan fannin kuma shine mafi girman fannin da suke gadara da shi, wanda idan suka gaza a fanni na ilimi da shari'a a tattaunawa, to sai kuma su dawo da mutum tattaunawa ɓangaren abin da ya shafi larabci. Domin a wannan wajen, idan wato a wannan wajen suke tunanin suna da ido, to sai su kama mutum ta wannan ɓangare ɗin. To shi kuma Allah subhanahu wataala ya hore masa. Saboda haka wannan horewa ta Allah subhanahu wataala gare shi a wannan fanni ɗin, to yana daga cikin dalilan da yasa ya ƙarfafa wannan dalili na farko suke jin tsoron tattaunawa da shi. Dalili na biyu da yasa suke tsoron fuskantarsa shine gogewarsa da jarumtarsa a fagen tattaunawa, saboda tarin salansa da dabara da kuma bin abu sannu-sannu daki-daki Sannan kuma da haƙuri da juriya, sannan kuma da sanin makama da lago, sannan kuma da kuma kwantan wato kwantan ɓauna, kamar da ake faɗa a Hausa. Yana da kwantan ɓauna. Abin da kake tunanin ba zai kama ka da shi ba, da shi kuma zai kama ka ya samu nasara a kanka a fage na tattaunawa. Wannan kuma wanda ya goge, sai wanda ya goge a fage na tattaunawa wato yake iya yin wannan. Abin da kai baka ɗauka a matsayin dalili ba kuma shine dalilin da zai ƙasa da kai da shi. Saboda haka ko shakka babu yan uwa, wannan shine abu na wato dalili na biyu da abin da yake ƙarƙashin sa, wato daga cikin dalilan da yasa wato suke tsoron tattaunawa wato da shi, musamman shi Abul Fatai Sani Attijani. Sannan dalili na uku, wanda shine dalili na ƙarshe a taƙaice, wato sanin mutum akan aikinsa. Abul Fatai Attijani a keɓe, ɗan bida'a a game gaba ɗaya a game sun san Malam Baffa akan aikinsa na martani, na tattaunawa. To wannan dalilin yana daga cikin dalilan da yasa suke tsoron tattaunawa da shi. Idan muka ce kuma aikinsa, to ko shakka babu wannan aikin nasa yana da matakai aƙalla guda uku. Saninsa akan aikinsa na da'awa a Sudan, wannan shine mataki na farko, wanda da yawa duk wanda ya bibiye shi akan wannan wajen zai ga cewa lallai wannan wato abin tsoro ne a wannan fannin, musamman ma ga wanda yake tare da Hausa Fulani a wata ƙasa, ya tafi wata ƙasa kuma ya yi zarra irin wannan zarra ɗin, ya samu ƙarfin gwiwa irin wannan ƙarfin gwiwa ɗin. To ko shakka babu wanda suke ƙasarsa za su zama cikin tsoronsa, musamman waɗanda suka saba masa akan abin da yake ɗore a kansa na gaskiya. Sannan sai aikinsa na biyu, wanda ya fi karkata zuwa ga wato wasu ayyuka na da'awa da a wasu ƙasashe kamar Ethiopia, kamar a Misira da sauransu. Wasu daga cikinsu suna da masaniya akan wannan. To wannan ko shakka babu shi ma dalili ne daga cikin dalilan da zai iya tsoratar da su. Sannan dalili na uku,